Batu na gaskiya akan musuluntar wannan jarumin arewacin Indiya, wato Vijay Thalapathy, wanda aka fi sani da Vijay Mai Adda. Kowa ya riga da ya san batun da yake ta karaɗe social media kenan. Wasu suna cewa Vijay ya musulunta, wasu kuma suna cewa bai musulunta ba. Wasu suna cewa ya musulunta ne, domin kuwa a bidiyon hanga har sallah na yi. Wasu kuma sun ce sun ji yana kalmar shahada. To amma kuma wasu sun ce bai musulunta ba. To shin wannan gaskiya ya take ne? Ku biyo mu da za mu warware muku ita a cikin wannan bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Mustapha Usman, kamar dai kullum ni ne nake karanto muku labarai. Batun gaskiya akan musulunta jarumi kuma ɗan siyasa, wato Vijay Thalapathy. Batun gaskiya akan musulunta shi, gaskiya bai musulunta ba, domin kuwa har yanzu yana cikin addinin shi. Kawai dai ya ziyarci taron shan ruwa ne da aka yi a wani masallaci da ke Indiya. Amma mutane da yawa suna sa rai, domin kuwa sun ce idan ba shi ba ai babu wanda ya taɓa yin haka. Wasu suna cewa ko bai karɓa ba dai, idan Allah ya yarda zai karɓa. To amma dai gaskiya sahihan labari da kuma ingantattun bayanai sun tabbatar da cewa Vijay Thalapathy bai musulunta ba, sai dai matuƙar sa rai da ake mai na musulunta. Shin wani fata kake? Ba ma iya Vijay Thalapathy ba, domin kuwa mu musulmai muna yi kowane mutum na faɗin duniya, Kiristan da pagan da kowa da kowa, muna mai addu'a Allah Ubangiji ya sa ya gane gaskiya ya shigo addinin Musulunci. Amma dai jarumi Vijay Kumar, gaskiya magana bai musulunta ba, domin kuwa jarumi Vijay Kumar yanzu ɗan siyasa ne. Wasu suna cewa ko dan kamfen zai iya zuwa domin ya nuna wa mutane cewa shi na kowa da kowa ne. To amma duk da haka wasu na cewa duk da siyasar ne, ai a cikin Indiya babu wanda ya taɓa zuwa ya kafa tarihi irin wanda ya zo ya yi yanzu yanzu. Domin kuwa a cikin wannan bidiyon za ku ga gashi nan da hular shi ragadau, ga kuma normal dai komai da komai irin na musulmai. Kun ga ma gashi nan har sallah yake yi, gashi nan ma ya faɗo kalmar shahada ake yi, alamu dai so yake ya faɗa. Gashi nan kana gani dai kaga zuciyar shi kamar dai yana so ya karɓi musuluncin. Haka mutane da yawa suke ta faɗa. To mu dai kawai addu'ar mu dai Allah Ubangiji dai ya ƙara tabbatar mai da gaskiya, ya karɓi wannan addini namu mai albarka, wato addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya ƙara girmama Musulunci, sannan kuma ya ɗaukaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan baka subscribing ba, to kar dai ka manta ka danna subscribing da ƙararrawar sanarwa. Sai an jima.